Ga abun da matashi na ya faɗi. Ya ce a wannan lokacin a rayuwansa, haɗuwan farko yadda zai gina soyayyan shi yana ba shi wahala. Shi in ya tashi aure zai karɓi namba ne daga gun baban yarinya kawai, ba sai ya sha wahala ba. Ya ce at a point in life, a wannan lokacin a rayuwa, where talking stage is stressful, haɗuwan farko yadda zai gina soyayyan shi yana ba shi wahala. Ko aure na tashi namban babanki kawai, namban babanta kawai zai karɓa zan nema. You understand? Wato yana nufin cewa zai nemi namban babanta, sai baban shi kawai ya mishi, baban yarinyar ya mata komai ko kuma ya zama na cewa dai kawai bai sha wahala ba. Wannan kuskure ne. Me ake nufi da talking stage? Talking stage shine haɗuwan farko. Haɗuwan farko kuma shine za ku yi magana, za ka yi magana, aka introducing kanka, za ka gabatar da kanka a gaban yarinya. Ni kaza da kaza ne, ga shi na ganki ina son ki, ga dalilin da ya ganki ina son ki. Za ku fara daga text message ne a WhatsApp ko kuma a text message, a direct message, ko kuma ka yi mata magana, ka kira ta a waya ko kuma ku haɗu ku yi magana da ita. Zai kai sati ɗaya, sati biyu har wata ɗaya ana talking stage, haɗuwan farko. To matsalan da yake faruwa shine yawanci maza sun yi rasa abin da ake nufi shine communication skills, hanyoyin dabarun magana yanda zai gyara miyarsa. Wato yadda zai convincing ɗin yarinya ta gane cewa she is a right person for her. You understand? Yana ba wa maza da yawa yanda zai yi magana da farko ya gabatar da kanshi, ya gabatar da kanshi a gunta, you understand, har ta yarda da shi, ya zama na cewa ya iya magana because mata suna son wanda ya iya magana. A iya magana ɗin mace tana son mutumin da ya iya ba da dariya amma kar yayi yawa. Duk abin da yayi yawa yana zama shirme. Mace tana son mutumin da ya iya tsokana, ya iya habaici, ya iya ba da labarin farin ciki, baƙin ciki, labarin tausayi, duk akwai shi a littafina in sha Allah. You understand? Me dalilin da ya sa ake gina soyayya a haɗuwan farko? Dalilin shine na farko shine dole ne ya zama na cewa open communications. You understand? Open communication shine kana so ka san waye za ka aura, waye za ka zauna da ita, ya take. You understand? Ta farko za ka tambaye ta abubuwan da ya shafi rayuwanta. You understand? Ka nuna ka ba ta lokaci. You understand? Kana ba ta kula. Ita kuma tana nuna maka soyayya, tana ba ka da lokaci. You understand? Kuma tana ba ka girma. You understand? Akwai kuma expect management of expectations. That is, a soyayya dole ne idan baka da experience is the best teacher. Duk mutumin da yake ga yana da, ya san rayuwar duniya, za ka ga yana da experience, ya san abubuwan da ba ka sani ba. So dole ne za ka expecting a relationship akwai daɗi, akwai abu mara daɗi. Wato ina nufin cewa akwai farin ciki, akwai baƙin ciki, akwai faɗa, akwai rashin jituwa. Problem solving kenan. Me ake nufi da problem solving? Problem solving shine kun yi faɗa ya zama na cewa kuma kowa ya gane kuskuren shi, an yi solving ɗin kuskuren saboda kowa ya san matsayin shi saboda gobe kar ya sake because kowa yana, ana faɗa a relationship ne ba don komai ba saboda power. Who to control relationship? Waye zai zama in charge na relationship? Because a relationship dole ne namiji ne zai zama na cewa yake ba da umarni. Shi ne zai ce a yi, you understand? Because shi ne on top, shi ne in control, shi ne namiji. Shi ne head because he is one providing, you understand, waƴansu buƙatunki. Sannan ma in kin yi aure zaki zauna a ƙarƙashin shi, shi zai miki komai. So dole shi ne zai zama in charge. Dalilin ya zama na cewa a relationship kana tsoron cewa kar ka samu matsala ko ka gaya mata gaskiya ko in ta nemi wani abu ka ce mata a'a, kana tunanin cewa za ta rabu da kai. To tabbas kana tsoron nan in ka ji a zuciyarka ka ji tsoro to za ta iya rabuwa da kai. To amma namijin da mace take girmamawa shine namijin da zai ɗau hukunci a hannun shi ko da zai kai wata ɗaya ko wata biyu bai yi magana da mace ba amma ya ɗauki hukunci yana tunanin cewa yana da gaskiya akan hukuncin da ya ɗauka. Idan an gyara zai ji daɗin soyayyan shi na har abada because za ta ɗauke shi namiji. Because ita mace tana son namiji ko da zai ɗauki hukunci mai tsauri da za a jima tana jin daɗin wannan namijin because ta san cewa shi namiji ne yana da masculine energy. Ya kamata ku san wannan, very important. Sannan another thing again shine akwai abin da ake nufi comfortability. Shine mutum ya mace ta yarda da kai, ta zama da ta sake da kai, ta zama relax a soyayya. Ta yaya mace za ta yi relax da kai? Dole ne sai ka zama na cewa ka mata waƴansu abubuwan da za ta yarda da kai. Misali, ka sake da ita, kana iya kallon cikin idonta, kana magana, kana murmushi. Dole ne wanda za ka yi magana da ita in kana kunya, kana kau da fuskanka, to za ta ji cewa kai ba ka sake da ita because a soyayya kunya yana da kyau. Amma namijin da aka same shi yana da kunya da yawa, mata suna ganin shi is a red flag. Wato irin wannan namijin mace ba ta son soyayya da shi because mace ne ya kamata a ce tana kunya, tana kau da kanta, tana kau da kanta. Wato tana kau da kanta. In ya zama na cewa a matsayinka na ɗa namiji kana magana da ita kana kau da kanka, baka da kwarjini. Ina da littafin yadda ake samun kwarjini. Ka neme ni, ka bi ka ɗauki hotona a ƙasan hotona, in sha Allahu, ina siyarwa ne. So ya kamata ka gane a matsayinka na namiji kana da confidence. Mace tana son namiji da confidence wurin yadda yake magana, yanda yake tafiya, yanda yake mu'amalan shi with confidence. Bayi da tsoro, bai da shakka. Mace tana son namiji haka because confidence shine mutum. Idan mutum ya rasa confidence kuma za ka gani kamar cewa bai da kwarjini. Ya kamata ka san wannan. Sannan akwai abin da ake nufi, a relationship akwai tsari, akwai dokoki, that is boundaries. You understand? Duk soyayya, duk relationship da bai da boundaries za ka ga relationship ɗin baya zuwa ko'ina because duk ƙasar misali in ka ba da misali da Najeriya, Najeriya bamu da tsari, ba mu da dokoki. Shi yasa idan mutum ya yi laifi aka kama shi za ka ga an sake shi. Yana da wani wanda zai kira ko kuma in ya ba da cin hanci za a sake shi. Kaga ba tsari kenan. Amma misali kamar Saudi Arabia ƙasan suna da tsari, suna da dokoki. Ko ƙwaya ka je musu da shi an kama ka za a kashe ka. To kaga kowa zai ji tsoron kawo ƙwaya saboda me? Suna da tsari, suna da dokoki. To haka zalika ma a relationship. A relationship dole relationship ya zama na cewa akwai abun da za ta yi ba za ka lamince shi ba. Akwai abun da kuma za ka kau da kanka saboda tana da rauni. Akwai abun da kuma za ka fahimci me yasa ta yi haka. You understand? Akwai abun da kuma dole sai ka yi hukunci. In ba ka yi hukunci ba ma ba za ta ɗauke ka ɗa namiji ba, za ta ɗauke ka kai namiji mai rauni ne. Ya kamata ka san wannan, very important. A relationship akwai wannan. Akwai kuma management of expectation. Management of expectation shine dole fa a relationship ya zama na cewa kar ka ɗauki farin cikinka ka ba wa mace because mata they are emotional being. Me nake nufi da emotional being? Wata rana suna cikin farin ciki, wata rana suna cikin baƙin ciki. Duk mutumin da aka ce maka yana cikin farin ciki, yana cikin baƙin ciki, haka kawai zai create maka drama a relationship. So in ka ɗauka cewa ran da ta yi create maka drama ranka ya ɓaci, za ka ji haushi. Amma in ka ɗauka cewa ba ita za ta baka farin ciki ba, a'a, you are just there because of relationship ne. Kana nan ne kawai kuna zaune da ita. Amma sometimes in ta baka farin ciki, but farin cikinka ya zo daga gunka, not yarinyar da kake tare da ita because za ka zama all the times kana cikin baƙin ciki, wata rana kana cikin farin ciki. Amma in ta baka ka ɗauka cewa ita mace ne, you understand? But ka san yadda za ka yi, ya lokacin da ta create maka drama me ya kamata ka yi a wannan lokacin, me ya kamata ka yi. You understand? Because yawanci maza za ka ga cewa bai san yadda mace take ba. Dole ne sai ka fahimci mace. In ba ka fahimci mace ba za ka sha wahala a relationship ɗinka. Relationship ɗinka ba zai je ko ina ba. Allah sa mu dace. Duk wanda ya kalli wannan videos ɗin ya je ya danna YouTube channel ɗina a ƙasan hotona, ya shiga ya je ya danna min subscribing in sha Allahu. Da Allah ya je ya danna min subscribing, videos ɗina zai koma YouTube channel ɗina in sha Allahu. Allah sa mu dace.